Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da hankalin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya gagarumin matuƙar tashi akan jin yadda ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar za su buga kuɗi nasu na kansu, yayin da za su daina amfani da kuɗin sefa a ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku ji irin cece kuce da kuma sojojin da Abdurrahman Tchiani ya kora kwata-kwata daga bakin aiki. Zare ku da al'umma dai kowanne suke bayyana irin nasu ra'ayoyin. Wasu suna ganin cewa tabbas koran sojojin hakan shine daidai, wasu kuma suna ganin cewa hakan ba shine daidai ba. Dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda hankalin ƙasar ta Faransa ya tashi akan cewa za a daina amfani da sefa a jamhuriyar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso. Da ita dai Faransa har yanzu dai tana da ƙudurin ganin an dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki. Amma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotanni, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Hankalin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya yi gagarumin matuƙar tashi yayin da ya fara jin akan cewa jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar ƙasar ta Burkina Faso za dai su dakatar da amfani da kuɗin buga Faransa wato sefa. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya matsa gagarumin kaɗuwa da kuma ƙara nuna takaicinsa akan wannan ƙuduri da ƙasar jamhuriyar Nijar game da Burkina Faso da kuma Mali da suke ƙoƙarin ɗauka na dakatar da amfani da kuɗin sefa, yayin da za su bugo sabon kuɗin su ƙera Sahel, wanda dai kuɗin shine dai zai ci gaba da amfani a ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Sai dai wasu kuma gani suke fa bai kamata a ce jamhuriyar Nijar tun yanzu su ce za su daina amfani da kuɗin sefa ba. Kamata ya yi Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar ɗin bai kamata ce tun yanzu ya kamata ce su dakatar da amfani da kuɗin sefa ba, kamata ya su bari sai nan zuwa gaba. Sai dai kuma wasu da dama dai suna goyon bayan ƙudurin sauya kuɗin. Mutane da dama dai sun bayyana akan cewa tabbas dakatar da amfani da kuɗin Faransa wato sefa a ƙasar ta Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso, wasu sun ce cewa hakan shine zai ƙara nuna ƙasar ta Faransa tabbas bata yi goyo a daidai ba, kuma kazalika bata riƙe amanar ƙasashen ba. Shi yasa dai 'yan ƙasan su ma suke ci gaba da ƙara nuna mata tsana, dama tun can asali sun ishe ta. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kori wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga dai rahoton da aka haɗo mana kai tsaye daga jamhuriyar Nijar ɗin na koran wasu daga cikin sojojin.
A jamhuriyar Nijar, rundunar sojan ƙasar ta ɗauki matakin korar wasu manyan sojoji da suka haɗar da janar-janar guda biyu waɗanda suka gudu tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar matakin, wasu na ganin akasin hakan, musamman ta la'akari da buƙatar da ake da ita ta tunkarar barazanar tsaro ta cikin gida a ƙasar ta Nijar ɗin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan rahoto.
A cikin wasu takardun doka ne guda huɗu da shugaban hafsan sojan ƙasar Nijar Brigadier Janar Musa Sallau Barmo ya sanya wa hannu. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta FAN ta sanar da wannan mataki na korar manyan sojojin guda huɗu daga aiki, wato Janar Muhammadu Abutarka, Janar Ibrahim Wali Karingama, Kanal Suleiman Haruna Gazobi da kuma Kanal Mamman Kadela Sedina, waɗanda su dukansu suka gudu bayan juyin mulkin da ya gabata. Rundunar ta fanta ce kuma matakin ya soma aiki ne tun daga ranar 2 ga watan Satumban da ya gabata. Kuma Dokta Bintu Jallo, tsohon jami'in soja kana mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu mamaki a cikin wannan mataki wanda dama dokokin aikin sojan Nijar suka tanade shi.
Waɗannan soje an kadi ba manya-manyan askarawa ne, kuma a ce yanzu wata 4 ba su bisa aikinsu, sun kai gudu daga kasa sun ka tai kasan waje ba da takardar futu ba, ba takardar nan sun ka tai yanzu. In ka yi gudu lokacin yaki, reglement militaire yake ya kamata na fari a hidda ka soje, na biyu in an same ka a kama ka, in an kama ka sai a gurfanar ka gaban kotun soje.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar sun bayyana cewa akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su sa ido kan waɗannan korarrun sojoji a duk inda suke. Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wannan hukunci da gwamnatin Nijar ta ɗauka ya yi daidai. Kamar yadda ka sani, waɗannan sojojin tun lokacin da aka shiga wannan juyin mulki wasu suna can tare da masu nema a kama Nijar hari. Abu guda ne muke ja hankalin gwamnati: tunda aka ɗauki wagga decision king, ya kamata gwamnatin Nijar ta sa hankali ta kula duk abun da yake wakana a wajen ɓangarorin iyakoki namu na ƙasar Nijar.
To amma Malam Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa kana ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, na ganin akwai buƙatar gyara a cikin wannan mataki da rundunar sojan Nijar ɗin ta ɗauka ta la'akari da halin yaƙi da ƙasar ke ciki.
Wanga mataki da aka ɗauka wallahi bai dace ba, saboda kowa ya san ƙasanmu yau tashin hankali wanda muke ciki, harkar bandi, harkar terrorist, ko ɗan ƙaramin soji ne kakkora yana iya zaman ma ƙasa illa, balle da general har guda biyu gaba ɗaya. Tun da kaga waɗanga soja abin da yasa suka gudu saboda sun ga ana ta kama makusantan shugaba Bazoum. Kenan su da suka ruga, ai ya kamata shi General Tchiani sai ya kire su ya ce, to general wane da wane, da ku da mutanenku, ina so ku taho mu yi ma ƙasan nan aiki, in dai da gaske ne ƙasan nan ne aka taho a yi ma aiki.
Ko a watan Mayun shekara ta 2022 dai gwamnatin wancan lokaci ta shugaba Muhammad Bazoum ta kori waɗansu janarori guda uku da kanal-kanal guda uku daga aiki bayan da kotu ta same su da laifi na kitsa wani yunkurin juyin mulki da ya ci tura a jajibirin rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Wannan dai shine yunƙuri da kuma ta'asan da aka kafsiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma jami'an tsaron da sojojin Abdurrahman Tchiani ya kaɗa su ingiza ƙeyar tasu. Masu sauraro, kamar yadda kuka ji wasu sun bayyana irin nasu ra'ayoyin, kuma dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan wayannan koran sojojin nan da aka yi a ƙasar ta Nijar. Shin kuna ganin koran sojojin kuna goyon baya kuma kuna ganin an yi daidai, ko kuma a'a kuna ganin koran sojojin da aka yi an yi sauri, ko kuma a'a ba yi adalci ba? Da dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, domin tabbas ra'ayoyinku dai da su muke ƙara amfani wurin ƙara turawa zuwa gaba da kuma sanin halin da ƙasa ke ciki. Jamhuriyar Nijar dai a halin da ake ciki dai ƙasar China tuni ne suka maye gurbin ƙasar ta Faransa. A yayin da dai ƙasar China ta alƙawaranta kan cewa za ta mai da jamhuriyar Nijar ya zama tamkar ƙasa wanda za a alfahari da shi a yankin Afirka. Kuma ƙasar China tana yunƙurin gina wutar lantarki, duk da dai sanatocin a Najeriya sun buƙaci shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da gaggauta maido wa ƙasar ta Nijar da wutar lantarkin nata. Kuma kazalika da a buɗe bodojin iyakar Nijar da kuma Najeriya, domin tabbas sanatocin sun ce cewa al'umma da dama dai su ne dai aka jefa cikin halin inna lillahi, kamata ya dai a duba wannan lamari.